Ko in zauna a falo na in yi itikafi a wannan gurin. Kaga cewa itikafi sharaɗinsa ai dole sai ya kasance a cikin masallaci, ko ba haka ba ne? Kaga a nan wajen ƙara wanda yayi ko canza guri da yayi, kaga ya zo da wata bid'a, wannan ba a sa abin cikin shari'a. Wannan ita ce, ko zan ce abu na uku da muke iya ganewa idan shari'a ta baka guri kai, kai ka zo da naka, to wani abin ba a ƙirga shi cikin shari'a, kuma ana ƙirga shi cikin bid'a. Balantana idan wani ya zo ya ma bayani ka daina, ka dinga kumfan baki cewa an takura ma, ana hasada da kai, koko ana ganin ba daidai kake yi ba. Abu na huɗu, malam suka ce akwai aljins. Shari'a idan ta zo akwai abin da take lura, jinsin abin da ta baka. Kamar misali layya ne, ai layya akwai nau'o'in jinsin abin da aka ba mu aka ce mai layya da su ko? Misali akwai raƙumi, akwai shanu, akwai rago, ko ba haka ba ne? To mutum saboda ganin cewa yana son ya ci nama zai ce wallahi doki zai ɗauko ya zo ya yanka ya layya. Kaga doki bai daga cikin jinsin abin da shari'a ta yaddar maka cewa kai layya a kansu. Bai daga cikin abin da shari'a ta yaddar ma cewa ka zo kai layya a kansu. To saboda haka kaga idan mutum ya layya da doki ko mutum ya je ya layya da kaza, kaga wannan shari'a bata karɓa ba, ballantana ya zo ya da'awan cewa zai samu lada akan ibadan da ya gabatar da ita na yin layya. Sai abu na biyar, akwai alkaifiya, ma'ana yanayin da shari'a ta baka ka yi ibada. Idan baka zo da wannan kaifiyan ba, Allah Maɗaukakin sarki baya karɓan wannan ibada. Kamar misali ga wanda zai je ɗawafi a ɗakin Allah, wato Ka'aba. Kaga abin da shari'a ta basa kaifiyar da zai yi shine ya je ya ainihin sa Ka'aba ta ɓangaren hagunsa. Amma wanda ya ce a'a ni zan yi ɗawafi, ai Allah yana son damantawa a komai, bari in sa Ka'aba ta dama na in yi ɗawafi, kaga ɗawafinsa ba ta yi ba. Saboda mene? Ya kuskure ma wannan kaifiyan da aka nema ya zo da ita domin ya ba da wannan shari'a. To saboda haka kaga idan za ka yi shari'a ko za ka gabatar da ibada, ka tsaya kwarai-kwarai ka kula akwai kaifiyan da shari'a ta ba da. Akwai misali hadithin Barra ibn Azib da al-Imam al-Bukhari ya ruwaito cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce duk wanda yake nufin ya kwanta bacci, idan da daddare ne ana so ya yi wanka, idan bai samu damar wanka ba ya alwala, in bai samu damar alwala ba ya taimama, ya kwanta ya kalli alƙibla, ya kwanta ta ɓangarensa na dama, ya ce bismillah Allahumma inni wada'tu jambi ilaik wa alja'tu dhahri ilaik raghbatan wa rahbatan minka la malja'a wa la manja minka illa ilaik amantu bi kitabika alladhi anzalta wa bi nabiyyika alladhi arsalt. Annabi ya ce idan mutum ya mutu a wannan daren, mata alal fitra, ya mutu a matsayinsa musulmi. Barra ibn Azib da ya ji wannan gara basan sai ce ya Rasulullahi bari in maimaita. Ya maimaito wannan addu'an tiryan tiryan, sai da ya zo gurin amantu bi kitabika alladhi anzalta wa bi nabiyyika alladhi arsalta, sai ya ce wa bi rasulika alladhi arsalta. Sai annabi ya ce la, wa bi nabiyyika alladhi arsalta. Ya ce ba rasul zaka ce ba, wa bi nabiyyika. Kaga cewa gaba ɗaya ibada tauqifiyya ce. Wani mutum bai da damar da zai zo ya sanya wani abu a cikin ibada sai yanda ya zo daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Idan bai zo daga Annabi kaifiyan ba, to kaga cewa idan muka ce maka ka zo da bid'a, dan Allah kar ka zarge mu. Gwara kai ka zarge mu ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya so mu, yayi alfahari da mu, ya ji muna cikin jama'ansa. Saboda bin sunnan manzon Allah shi kadai ya cancanta bawan Allah mumini ya bi. Fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Abu na shida, akwai azzaman. Yana daga cikin abin da Ɗalibi na ilimi mai neman gaskiya ya kamata ya kiyaye a duk sanda zai gabatar da ibada, to yana da kyau ya dinga tsayawa ya kula da ainihin yanda shari'a ta tabbatar da wane lokaci take buƙatan ka yi wannan ibada. Mun gane ko? Kamar misali, mutum ne sai ibada a cikin watan Ramadan, zai ce ni tun daga yau zan fara azumin watan Ramadan, in Ramadan ɗin ya zo ba zan yi ba. Kaga ai akwai matsala, ko ba haka ba ne? Eh, malamai suna ba da misali kyakkyawa akan zaman ɗin nan, cewa mutum ya zo ya sallan azahar gabanin zawali, gabanin zawali, saboda Allah ya ce inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Wannan muna faɗin sa ne jumillatan au jumlatan, wanda cewa duk wanda ya tsaya, malamai sun yi ta bayani akan in mutum ya kauce ma wa'innan ƙawa'id ɗin guda shida, to ya zo da ayyukan da suke bid'a, wanda ba su saba, wanda sun saba ma shari'a da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zo da su. Yasa al-Imam Shaukani yayi wani littafi, ya rubuta littafi da yake magana cewa Tuhfatus Salaf, ko suna ne kama da shi idan na kuskure, ma'ana tukwici ne ga ainihin tukwicin magabata. Daga cikin tukwicin magabata, a wani littafin al'imamu Shaukani ya ambata cewa yana daga cikin aƙidan da salaf suka yi ijima'i a kan shi akwai arraddu alal mukhalif. Idan wa'innan abubuwan da muka gabato maka da su gaba ɗaya, ka zo da abin da yake khalafa sunna, ya saba wa sunnan Annabi sallallahu alaihi wa sallama, to lallai ana yin raddi a gare ka, ba dan wani ba, hifazan li sunnati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, dan a tsara sunnan manzon Allah. Mutane nawa suka rasu, suka mutu a duniya, ba a jin labarin su, amma malaman sunna da suka rasu suka yi sunna hidima a zamanin su, irin kaman al-Imam al-Bukhari. Yanzu ana karanta Sahihul Bukhari, kowa yana son inda za a ce ya haddace Sahihul Bukhari, yana jin daɗi a ransa, saboda an danganta sa ga wani littafi ga wanda yake cewa afdalul kitab, afdalul kutub, kamar yadda Abdullahi wanda yake cewa sahihuhu ba'da alqur'ani afdalu kullu kitabin wa bihi mu'awwalu kitabu sayyidil wara wadhabu anhu bima yaquluhu al-kadhdhab. Kaga muhallin shahid kenan. Shi kanshi Abdullahi ya ce Imam al-Bukhari yana korewa da dukkan abin da makaryata suke jingina ma Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Kaga wannan wato manhaji ne na magabata. Duk wanda yake so ya zo ya idkhalin wani abu da ba cikin addini yake ba, to haƙƙi ne da Allah ya ɗaura ma kai ma ka fannada shi, ma'ana ka ƙaryata manhajin da yake akai. Manhaji ne da ya saba wa Allah da manzansa. Manzan Allah shine a haƙƙo an yuttaba, shine kaɗai ya fi cancanta abi. An gane wannan ko? Shi yasa Imam Tahawi a cikin sharhin Tahawiyansa, jiya mun yi karatun Aqidatut Tauhid a hayi bakin gada. Imam Tahawi da yake magana akan darajar malamai, da yake cewa malamai su ne suke biyo ma annabawa bayan daraja, bayan annabawa da sahabban manzon Allah, malamai suke biyo musu bayan daraja. Sai ya ce wa'annan malaman amma ba waɗansu malamai ba ne, sai waɗanda suke kiran wanda ya bace zuwa ga shari'a, kuma suke yin tamassuki da sunnan manzon Allah sau da kafa, qaulan wa fi'lan. To kaga cewa wa'annan su ne wato haske, masabih na al'umma, kuma aka siffanta su da cewa su ne a'lam, aka sanya su alamatun yuhtada bihim fi zulumatil barri wal bahr. To misali da ake magana cewa ana ta inkari, ana karyatawa cewa ana raddi ga malamai, mutum idan ya saba za a yi mai raddi. To shi yasa nake so in ƙara kawo manhajin Ahlus sunna magabata gurin raddi akan al-mukhalif. Idan mutum ya saba ma sunna manzon Allah, ya Ahlus sunna suke mai raddi? Zagi suke yi, koko suna ambatan aibobansa ne, Ko shiga suke cikin a'rad ɗinsa? Menene manhaji da tafarki na Ahlus sunna as-salafiyya? A nan wajen akwai magana da na nakalto na babban malami, dattijan arziki, shine al'allama Salih Ali Sheikh, Allah ta'ala ya ƙara ma malam lafiya, wanda an nakalto a wata muhadara da malam yayi da aka masuna wai liqa'un maftuh ma'a fadilati Sheikh, wato buɗaɗɗiyar ganawa tare da ainihin wannan babban malamin. Ina ga yana daga cikin manyan malamai, mufti, shine mufti, al-mufti na ainihin al-mamlaka. Allah ta'ala ya sa albarka a cikin rayuwarsa. Jika ne daga cikin jikokin a Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab at-Tamimi an-Najdi, wanda ga nassin maganar da ya faɗa, wanda wannan muhadarar da malam yayi ya ɗauki minti 63 ne yana magana. Daga cikin irin maganar da malam ya faɗa da yake magana shi wanda ya saba ma gaskiya, malam ya ce al-mukhalifu ala qismai, shi mukhalif ya kasu gida biyu ne. Wanda za a ce ya saba ma sunna, malamai suna kasa su gida biyu. Malamai suna kasa su gida biyu. Wannan karatun yana da matuƙar kyau ƙwarai ƙwarai tullabul ilmi su fahimta kuma su san ina aka sa gaba. Idan suka fahimta suka san ina aka sa gaba, za su samu tumanina kuma za su samu hujja da za su ainihin biki barna da ita. Malam sai ke cewa akwai man khalafa aslan min al-usuli yakunu kharijan an manhaj ahli sunnati wal jama'a. Akwai wanda mukhalif, wanda yake dan bid'a, wanda ya saba ma asali ɗaya daga cikin asallai na ahli sunna wal jama'a. Kamar misali, ahli sunna wal jama'a sun yi ittifaqi, sun yadda cewa annal qur'ana kalamullah ghairu makhluq. Ina ce wannan aqida ce cikin aqidun Ahlus sunna ko? Gaba ɗaya babu wanda ya shuzuzi cikin Ahlus sunna da ya yadda cewa Qur'ani ba maganan Allah ba ne. Kowa ya yadda cewa Qur'ani maganan Allah ne, daga Allah yake kuma ga Allah ake maida sa. Minhu bada'a wa ilayhi ya'ud. Gabanin mu ci gaba, a nan Sheikhul Islam a cikin littafinsa mai suna Ash-Sharhul Kabir yayi magana cewa a lokacin da Jahmiya suka kirkiro maganin cewa annal Qur'ana makhluq, an samu wani sarki da ake kiransa Khalid bin Abdullah Al-Qasri, wanda ya kashe mai wannan da'awan, shine Al-Ja'ad bin Dirham. A lokacin da suka ga an kashe su, sai suka fara ɓoye wannan mummunar da'awar tasu, suna cewa ƙur'ani maganar Allah ne, amma ba daga Allah yake ba. Farko Allah ya halicci maganar Allah ne, amma Allah ya halicci wanda ya yi magana da ƙur'ani. Al'imamu Ahmad ibn Hanbal sai yake cewa to asali ne, doka ne gurin malaman Ahlus sunna, idan ka ce ƙur'ani, alƙur'anu kalamullah, kar ka tsaya nan, sai ka ƙara da cewa minhu bada'a wa ilaihi ya'ud, daga gurin Allah ya faro kuma ga Allah ake mai da shi alƙur'ani. Kaga wannan ya zama aslun min usuli ahli sunnati wal jama'a. Wannan ita ce ƙa'ida a gurin malamai. To misali, sai mu samu wani ɗaya daga cikin mutane kawai sai zo ya yi shuzuzi, waye ce ka gaskiya ina da taraddudi, ina da shakka cewa ƙur'ani maganar Allah ne, gaskiya ƙur'ani ba maganar Allah ba ne. Aka buga, aka yi, aka yi da shi, aka mai izalatu shubha, aka yi mai iqamatul hujja, ya ƙi dawowa akan wannan guri. Malam sai ce kaga wannan ya saba ma asali ɗaya daga cikin Ahlus sunna. Da shi ne al-Imam Ahmad ibn Hanbal rahmatullahi ta'ala alaihi, al-Imam Shaibani, yake cewa a cikin littafinsa Usulus Sunna,